To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice taku Asma'u gida gida, loko sako lungu, Asma'un cikin kuratando, Asma'un birni da ƙauye, Asma'un ko ina da ko ina, Asma'un Maka da Madina. To yau ga ma dai Allah ya kawo ni daga nan Sharaɗa. Eh, daga nan nake. Na zo da ikon Allah, za mu ci gaba kuma da izinin Allah. A har yanzu muna labarin bazawara mai Sabiru, bazawara mai labarin Saudiya. Dan abubuwan nata fa ita ma nan dambu ne, ina ga mai hawa 10. A shirin da ya gabata mun ji inda kina gidan nan dai kina ta faman bautar aiki, kina gaya mana irin wahala aiki da kuma irin yadda idan surukanta sun zo su ma aikin yake ƙara ƙaimi. Sannan kuma gashi maganar sallah da kika yi ta hana ka sallah akan lokaci, aiki dai ba ƙaƙƙautawa ana ta bugawa. To wai ya aka ci gaba da yin wannan aiki?
Assalamu alaikum masu sauraro. Yau wato a lokacin idan ƙawayenta suka faɗa suka ce ma suna son aiki, sai ta ce ai a gidanta akwai 'yan Najeriya ta fi ma ita waccan ƙarfi a kawo aiki. Na ga dai gaskiya ana so a kashe ni, kuma ko tufafa in kika ɗauka ita ma nan ɓacin rai ce, ki ci ma ki ci fa.
Bare ka sha laba.
Ina ma yake, sai da in ki fita ki ba sawagi isiyo miki.
Wai sawagi din ne almajiri ko me?
A'a, sawagi kamar irin mai aiki, kamar ko direba haka ko mai zuwa aike aike namiji, eh.
Eh, namiji haka na gane.
To sai dai ke ki bashi iso miki, shikenan. Sai rannan ban daddara ba. Abu hakan dai wannan dai gurasa wallahi baki na har farfashewa saboda gurasa da kika san kanzan tuwo fa za ki dumama ta fa duk kankara fa jikinta za ki dumama ta, baki na di ya farfashe.
Kuma ba sabuwa ake yi wa
Ba sabuwa ake yowa ba, duk tai fari fa a firij. Nan ba zan manta ba, akwai wani haƙori irin fashion namu na Najeriya yana baki na, wallahi a garin cin gurasa nan na haɗiye shi ban sani ba.
To tunda kin je da tabbas.
Wallahi tallahi haka na haɗiye shi ban sani ba haƙorin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai da na zo ɗaki na shiga ma ban ɗaki ne zan wanka, ina buɗe baki na ga na haɗiye abu a cin gurasa.
Babu. Sai ya fita ta can.
Babu. Ya fita. Na ce tab dijan, na ce tashin hankali. Ranar ta kuma barin kicin ni warannan ban ji tsoro ba, tana ma gidan. Na je na samu makaroni na dafa, na ce da yar aikin nan ta zo mu, ta ce ita tsoro take ji, tana faso, ta ce tsoro take ji, din wara ma an kawo ni wuya.
Mm.
Na ce ci zan yi, da na ci ma ragowa sai na ji an gaya miki kuma tana kallo ta ji dai kanshi, sai ta dago ta ce wa gidanta duk wari yake. Kin san su abincin mu nan su ce wari yake, kai baka kyaman nasu ba, dan abin da yake dan hada dai kayan dan kanshin ki da yake wannan.
Mm. Mm. Mm.
Shikenan sai ta ce wallahi duk da na ƙara ci mata abinci sai ta mai da ni kamfani.
Mm.
Sai na ce ai ni yau na yi ma dan ki mai da ni kamfanin, tunda a lokacin ban fi wata ɗaya da wani abu ba.
To ta mai da ke ga aiki?
Eh, sai ta ce mini menene tana dai ta abinta. Na ce to ni wallahi ma tunda akan makaroni kika zo ki nemi wannan tsawa, dama ga sallah sai kin tsayin, to a mai da ni kamfani.
Ta.
A mai da ke kamfani? Na ce eh, ba zan yi aikin ba. Sai ta ce min ai babu inda zani. Na ce wallahi sai na fita.
Ga su kuma da ba sa son ka tafi inda suna bauta.
Ba sa son ka tafi, ai wahala na gaya miki, hawa tsani ban ɗaki bakwai kullum sai kin wanke.
Hada hawa tsani.
Hawa tsani har mukayyif sai kin hau kin goge ta.
Inna lillahi wa inna.
Tana makale har kafet fa ake fito ma da shi.
Dama.
Kuma in ga miki in dai ranar nan sawagin nan bai share wannan bar da gidan ba, to ke zaki fita ki share, ki saki mesa ki wanke.
Ta.
Kuma idan kika shigo kika fito ma da wulakanci sai a ce wari kike yi. In zaki turare guda a jikinki wallahi an bai musu ba su ce wari suke.
To su ya suke? Su ba sa wari?
A'a, ya za su kasa yi? To aikin san ce gwano bai jin warin jikinsa ko?
Mm.
To shikenan ga miki sai ta ce min, sai na ce mata wallahi sai an maida ni kamfani. To kuma dama a lokacin sai take cewa ita wannan ta fara gajiya, dole ne in wannan yau ta yi tausan nan gobe wannan yayi. To ita ma eh tausan mai gida.
To, tausan mai gida.
Na ce ai ba zan yi ba. Shikenan na haɗo kayana na turo akwati na na fito da shi su shi in ga miki ba ta hana ni ba. Na zo bakin gate na zauna na rinka kiran kamfanin mu, to dama sai sun ga damar ɗauka. Ko kuma sai an ɗaga sai ki ji ana miki yaren Philippine, kai ko ba ji kake yi ba, ko ai maka na Indonesia ba ji kake ba.
Kamfani. Eh, na gane.
Ran sannan ma zaka dan jin Allah ya taimake ka Balarabi ya ɗauka tun da wannan waya ce wanda yake a gurin shi Allah zai ba ikon ɗauka.
Mm. Guri-guri ne. Wanda yake aiki. Na gane.
To in wanda yake kake ji ne zaka ce ga matsalar ka, za a ce yan namba, in ka faɗi yan namba ka za a ce wance wani daga gari kaza, me damuwar ki? Zaki ce kaza, gidan aiki a zuwa ɗauken kaza, ba su ɗauke ni ba har magariba ina gurin nan. Saka ga dai ban da ni da dan gidan ya ce mun in koma, na ce ba zan koma ba, amma da ni kamfani na gaji ban da lafiya. Na har ƙarya ne musu, na ce ina da amaliya.
To.
Na ce musu ne musu ƙarya haka, na ce amaliya gare ni kuma an hana na ɗaukan abu mai nauyi haka.
Mm. Mai nauyi.
Shikenan ga miki mai gidan nan a haka shi da ake wa tausa, aka ce direba ya mai da ni sai ya ya hadda shi.
Za mu tafi.
Can?
Can kamfanin namu.
Eh.
Direba ya sa jakata a mota. Wannan yarinyar da muke aiki da ita ina kallo ta ta kuka, ta ce ita ba damar ta tafi. Na ce sai ki zauna wahala ta kashe ki. Muka to kamfani, muna zuwa aka bashi takarda isainin, aka ce sai ya ce ai gani nan ba abin da nake yi sai dai in ɗauki shinkafa, in ɗauki taliya in dafa in ci. Sai suka ce to ai dama a kwanta da kaɗin mu dama da ka cike shinkafar a kayan ta kuka gani ko a ina? Sai suka ce a wai ba zan ci gurasa ba, ni shinkafa nake ci. Kulliyom cin rus, kulliyom cin rus ike gaya musu haka. Eh, shikenan sai suke ce mun to ke kin jiya aka sai na ɗauko musu na ce kan ji kan ji, na ce ca suka yi riƙa mai tausa. Ni ko ina ni gashi ashe da kafa sama gashi har ya rako da nan, ina ni zan mai tausa, ga waye waye kuma ina kaza ina kaza, na gaji me da menene. Sai ce ai to shikenan, in dai akan shinkafa ce mu koma kamfani, za a ban dan ƙaramin buhu, mu koma gidan za a rinka dan baya, za a rinka aunan mu ina dafa. Na ce inda annabi ya bar duniya na bar gidanku. Kamfanin ma suka ce ku je tunda an muku sulhu. Na ce wallahi talla ko za ku hana ni albashi na wannan watan, ni kaɗai na san wahalar da na gano.
Tun da aiki ne.
Kuma fa bene fa hawa uku fa kullum fa.
Hawa uku? Benen su?
Wallahi hawa uku.
Na hawa uku kai aiki ka sauko.
Eh, a'a, na ƙasa ki na tsakiya ki na sama sai muka duk nasu ne duk a cikin gida.
Duk nasu ne? Gidan.
Ai sai ki samu wani hawa biyar.
Duk nasu.
Wallahi wani lokacin ma ni da yar aikin nake to kin ga yadda za a yi nan barin in yi nan barin sai mu haɗa a tsakiya nan sai mu haɗa mu yi haka fa muke yi.
Oh.
Amma kuma wallahi kina aikin za a ce wallahi kullum.
Kuma kullum? Wani gidan ma an ka share ba zai kai iya sati.
Kullum. To ai ko gidanka ka share wani gurin, ina ga wani gurin ka dan kwana biyu ka dan ƙara share.
Shi ne ai. Bare a ce wannan hawa hawa.
To shikenan an gaya miki ya ce ai za a ɗiban min shinkafa in dai akan shinkafa ne. Na ce wallahi na bar ne kamfani. Suka ce to na ce ai ko za ku hana ni albashi wallahi tallahi ba zan koma gidan nan ba. Haka ce in ɗauki kayana in shiga, na shiga ciki na koma kwana biyu zazzaɓi ba ni da lafiya. Nan dai muka je asibiti aka ban magunguna, bai fi kwana 3 ba nan ma aka ƙara fita da ni wani gidan aikin shi ma.
Ta na huɗu kenan, gidan aiki na huɗu ne ina ga wannan.
Na huɗu ne ko to na ƙara fita shi ma wani gidan aikin. Ta ina fita gidan aikin su kuma 'yan mata ne a gidan.
To.
'Yan mata ne a gidan, sai wannan ta kira ki ta ce ki zo ki gyara mata ɗaki.
Mm-mm.
Wannan ta kira ki ta ce a'a zo ki mata wanki.
Mm-mm.
Kuma su ko irin abin mu na mata suke yi na wata, wallahi har pant ɗin ke zaki ɗauke musu a gurin. A ƙasa za su ajiye miki.
Mm-mm.
Wallahi a ƙasa za su ajiye miki, za su ce ki zo ki ɗauke. An gaya miki.
Ta.
Babu su kuma tana kallo sai ta ce wa ai dan su aka ɗauko ki.
Aka ɗau. Mm.
Eh, kuma in kika zo zaki dan ɗora abin da za ki ci, sai wannan ta ce kaza zaki dafa mata, ki kawo mata, dafa min madara. Wannan ta ce a'a shayi, wannan miƙo min tamar dabino.
Mm.
Kowa dai da abin da ya saka ki. To shine wannan gaskiya gidan kwana na biyu a gidan kawai na wannan nace ba zan zauna ba.
Ba za ki jura ba tun kan zama ya zama.
Eh, tun ma kan zama zama nace ni gaskiya ba zan zauna ba. To a haka shi ma ina dawowa sai aka tura ni Tabuk. Can wani gari Tabuk a Saudiyya.
Mm. Shi wannan wani gari ne na 'yan matan nan ko duk a nan a Jidda ne?
Shi ma a nan Jiddan ne, a Jidda ne sai aka yi posting ɗina Tabuk. Na je Tabuk ɗin nan shi ma kwana na ko uku ne a kamfani na Tabuk.
Mm.
Daga nan sai aka kai ta gidan aiki. To da na je gidan aikin ita kuma mace ce ina ga kaman kwanika haka ta ƴaƴan dai duk haka duk ba sa tafiya.
Mm.
Sai ta ce in mata aikin gida in mata reno. Sai na ce gaskiya a kamfanin mu babu reno. Saboda tun farkon zuwan mu na gaya miki a baya akwai wacce ta irin tana renon nan tsautsayi yaron ya faɗi.
Mm. Haka kika ce. Mm.
Yawwa ga abin da suka yi mata. Domin wannan su kamfani sai suka ce ko an ce eh mu ɗauka kar mu ɗauka.
Sai wanda ta ce aka kashe ta ko? Oh.
Sai take ce ai babu damuwa, eh ta musulma ce, ni ban haihu ba ne. Na ce wallahi na haihu. To ai ba komai ki ɗauke ni. Suna son su ce ki ɗauke ni kamar yar uwa. Yar uwarsu.
Mm.
Sai na ce to shikenan.
Mm.
Ni kuma da ƴaƴan mata haka yara ƴan ƙanana haka za ta fice da mijinta ta ban min ƴaƴan nan. Yaron nan in wannan ta yi kashi kafin in cire mata famfas wannan ta yi.
Mm-mm.
In ta fita tun safe da mijinta sai dare.
Mm.
Ke abubuwa dai wani lokacin ma ni wala wani abu ma dai ba zai faɗi ba idan suna tare da mijin nan nata za a saki gyaran gado.
Mm, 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 mm.
Wallahi tallahi wani abun ma ba zai faɗi ba, wani lokacin har kuka nake yi.
Da mijin kuma a lokacin duk zaka je ka gyaran gado?
Wallahi tallahi wallahi tallahi ko kuma shi mijin ya ɗan tashi haka yana gefe tishu sai ki yiwo abin kwashe shara biyu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi abin da ya na ɓacin rai baki gani ba. Wallahi in gaya miki mu'amala dai ta tsakanin mace da namiji wallahi ke zaki shiga ki gyara. Ga kuma mijin shi ma yana kallon ki ba kunya ba tsoro, ita ma ga ta nan.
Inna lillahi wa suna
Da shiga ma mara ma kyan gani ma wani lokacin kuma a ce wai ki zo sai su ɗan tashi wai a ce ki karkaɗe zanin gado ki kwashe ko kuma ki canza musu wani.
duk suna jiran ka kai kana kai kai.
Ki shimfiɗa duk kina jiran su. Ke kunya ta ishe ki, abubuwa ya ishe ki, ɓacin rai ya ishe ki in gaya miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi kuma nan ga yaran su suna jira na.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Eh, ga yara suna jira na. Idan aka gane wannan ɓacin ran yaran suna ta min suna ta bi na na share ƴaƴan.
Ka
Sai ki ji ana cewa a siyo min katin waya in saka.
wannan wace irin kaddara ce haka?
Eh, a ce a siyo min katin waya in saka, a siyan katin waya in saka, a siyo min menene in saka.
Ka kai.
To kin san haka dai tunda abin da ka fito nema sai ki ga zuciyata ta ɗan saki.
Mm.
Amma kuma wallahi gobe ma haka za a kuma yi.
Sai sun ƙara yi dai.
Wallahi tallahi gobe ma aka za a yi kuma ga wa'annan ƴaƴa ga wankin su.
A to su wannan harkar tasu.
Gashi har goyo Nake yi ashe ina goyo mu tunda su ba sa goyo sai su sa ta gaba.
Mm.
Haka su sa shi da irin belet ɗin nan su goya shi.
Mm. Yadda suke goya shi.
To har goyo nake yi.
Mm.
To idan ne wannan goyon haka zaki ga ta wannan tana min bidiyo.
Mm. Mm.
To wallahi da yake Allah ya sa ina son yara, ganin ina da su haka zan goya yarta in sa yar karamar ita kuma in riƙe ta dai in ta jijjigo wani lokacin in dai ta musu dai dan tsalle tsalle irin na yara har yaran suka saba da ni.
Mm. Mm.
Wallahi in suka ga bana na eh ne ta musu reno in goya da har a to lokacin ma sai ta min bidiyo ta riƙa cewa kun gani na goya da kuma goya da ya tsaya a bayana, ya ake haka.
Kika ta musu irin renon Najeriya dai. Mm.
In ɗauki zani ko lokacin ma zani na ne ko irin towel haka mai dan girma in ɗauka in goya kuma sai su yi bacci.
Mm.
In na kwantar sai in zo na dai zama dai kamar dai koma dai komai ma dai a ce na kamar ni ce matar gidan.
Mm. Kamar dai aikin gidansu kamar zai ɗan fi daɗi ko?
Komai da aikin gidansu kuma ga wanke-wanke ina ga wanke-wanken ga wanki ga reno.
Shi ma bai da daɗi ko? A'a, nufi na kamar tun da su suna ɗan kyautata miki.
Eh, ba ma kuma kyautatawa ba, aikin ga su ina dan samun in zauna tunda ina wa yara wasa.
Mm. Mm.
Dan wani lokacin ma kamar ina wanke-wanke za a ce in bar shi yara suna kuka.
Yauwa, to kin ga? Eh.
Dan bana manta ba sunan 'ya'yan ko da wacece da wacece dai duk dai ga su na har na tuna sunan yaran mata ne.
Eh. Mata ne kenan.
To shikenan in gaya miki a haka dai Allah ya taimake dai da daɗin nan da ba daɗi haka. To in ma matan baban mai gidan ta zo ita ma ka ta ringa ai Najeriya koyis Najeriya kaza kaza, ni ma sai in ji daɗi.
Mm.
Haka wani lokacin in zauna mai ta hira da ita da ta kuma ina kyautata wa jikokin nan nata ito haka.
A'a, to kin ga su da daɗi. Mm.
To shikenan sai wata rana matar sai nake ce mata ni fa da ma to kuma a lokacin gaskiya ina son zan zo gida.
Mm.
A lokacin da na shekara 2 a Saudiya duk a wannan badakalar da haka.
Mm. Duk wannan ba
Na ce zan zo tunda in kana so za su iya siya ma tiket ka zo ka ga iyalinka ka koma.
Mm.
Sai na ce mata zan je Najeriya, sai ta ce ma a ƴaƴanta fa. Sai na ce ƴaƴanki, na ce ba ke kika haifa abinki ba, na ce ni ma na zan je in gani haka ne mana.
To. Shi ne.
Na ce shekara 2 ban ga ƴaƴana ba. To shikenan sai a lokacin ma sai na kira kamfani na ce saura kwana kaza contract ɗina ya ƙare.
Mm.
Kin gane? Shikenan sai nake suke cewa to ai za a yi renewing, sai na ce a sai na je gidana da suna baka irin wata ɗaya haka.
Mm.
Siya ma tiket na zuwa da na dawowa. To tunda na ce mata zan je gidan nan sai abubuwa suka sauya.
Mm.
Abubuwa suka sauya, idan ta sai abu sai ta kai fridge ɗin ɗakin ta.
Ta ɓoye.
Ta aje. To ni ma kuma na ga sauyi, ni ma yayan suna kuka sai in ki kula su.
Ta.
Na ɗauko yayan nan su suna ɗaki da mijin na ma wasu mazajen su ba fita suke yi ba. Sai in je ƙofar ɗakin da suke ɗakin a kulle ko a buɗe sai in daddangwaran mata da 'ya'yan ni ma sai in da ɗaki na.
Mm.
Sai ta zo haram alaiki baba yana so yayi bacci kin zo kin kawo yara kaza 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 kaza.
Baba da baba za su yi bacci.
Eh.
Wane baba yana so ya bacci baba da baba.
Kin zo kin kawo yara. To sai zama ya fara tangarɗa. Shikenan in gaya miki siran nan ina zaune da haka sai take cewa in zo za mu fita, ta ga kayana da nake mo yaran su reno duk ya mun mutu haka irin dogaye riguna, in zo mu je suk a je a siyo kaya.
Mm.
Na ce mata to shikenan. Shikenan ashe fitan nan da ne ni dabara aka yi min, ta haɗo ni da 'ya'ya.
Mm.
Da ta haɗo ni da 'ya'yan nan in gaya miki shi mai gida ina shiga kawai sai ya kulle mota da ni a ciki da wa'innan yara ƙanana guda biyu.
Mm.
Ita kuma na a cike kin ga ai zan tafi bara a cikin ɗin kayana. Ai su da ba inda yake ban musu gida sai sun miki haka.
Mm.
Duk daɗin da kuke da Balarabe wallahi wallahi yawancin su haka suke.
Mm. Allah.
Kin ga ana ce zan tafi kuma sannan na ɗauki albashi na ta raka ni irin ashara ashara da kamsa kamsa na ɗan yo ne tsaraba na lokacin na ga me bi sara sati 3 in tafi gida ba.
Eh. Mm.
Kuma in ka je kamfani ba za a baka ka je kasuwa ba, to dama sai dai gidan aikin ki dan ƙaunace su sai su kai ki.
Na gane.
To da ta ga na haɗa wannan hannu sai sabuwar akwati na haɗa jakunkuna na biyu sai yar ta hannu wacce zan shiga jirgi da ni lokacin zancen sati 3 ake in taho gida. Shikenan in ga miki ashe ita nan wai dubara akai sai ita wannan yar karamar sai ta rinka yunkurin tana son madara, sai ni haka zan buɗe nace na manta madarar ta, sai ta a'a zauna ba damuwa. Ashe tana can ta yi filla filla da kayana ba wata fita da zami.
Ka.
To kuma kin san ni har ga Allah ina ajiye abu aka taɓa min gaskiya ina ganewa.
A'a, to ya za a bari ma a jirjige maka akwati ai.
To ina ganewa ta bunkice kayan nan tsaf ya fi awa ɗaya tana gyaran nan. Ina cewa ya ta zo ba lafiya, ta min kan inda ba abu take nema.
Mm.
Wallahi duk ban kawo wani abu ba. Sai da ta zo tana sai na ji tana mafi wala shai mafi wala shai take gaya wa mijin.
Mm.
Kin gane tunda gaskiya lokacin ina dan nuna masa kamar ban san me suke faɗa. Tana gaya masa ai bata ga komai a ciki ba mafi wala shai tana ta gaya masa.
Mm.
Shikenan in gaya miki.
To gaskiya ba su da yadda.
Eh, ba su da yadda wallahi ba su da yadda.
Mm.
Shikenan in gaya miki. Da ta gama wani duba ne kuma kawai sai na ji kawai irin gabana ya yanke ya faɗi.
Mm.
To ashe a wannan lokacin ma albashi na na wata ɗaya ta ɗauki da ta gani. Kuma na manta kin manta na gaya miki kamar 80,000 ake ba mu namu na Najeriya.
A ciki? Mm. Mm.
Kin gani shikenan. Na ji dai gabana ya yanke ya faɗi.
Eh, a ɗaukewa ta a cikin kayanki an ba da?
A cikin kayana ta ɗauka.
Ta bayar ki an ba da albashin ki da ku ba a tura muku ake ba?
Tura mana ake. To ayin kina so zaki je POS ki je ki ciro abin ki, kin gane, ki ajiye.
Na gane, eh, sai ka shuru.
Wani lokacin zaki kira dan canji ki bashi hannu da hannu.
Na gane, na gane.
Tunda ai ba dama ki kuma Turawa ke sai dai kawai ki je ki zaro ki ba wanda yake so ya canza miki.
Rinƙa zarowa, na gane.
Kawai sai na ji gaba na yanki ya faɗi, tana zuwa nan tana mafi wala shai. Kawai sai na yana buɗe murfin mota na, kawai ni ma sai na buɗe. Yaki yaki yaki, tana yana ta kira na, kawai sai na shiga. Ina shiga kawai sai na ga gashi nan garin sauri duk wani abubuwan an babban min a gurin. Kawai sai na kunna fitilar ɗakin, sai na ce ma sai na wannan ina ganin dai wannan abun, kawai sai na da sai na kalle ta. Sai na ce ni yanzu yanda muke da ke wata 3 ina miki bauta, kuma na san gidanki akwai kyamara, tun daga shigowa ta cikin gidanki ki duba me na taɓa yi miki wanda bai miki daɗi ba, amma ni dan na ce zan je in ga iyalina, kuma ne miki alƙawarin cewa zan dawo, ni ma ina son ƴaƴanki, abin da kika yi min kenan. Shikenan raina kawai ya ɓaci. Ina zuwa na ga kayan na rasa ma, kuma da ake ga akwati ne na shirya su da aka hargiza ɗin nan, duk akwatunan ba su rufu ba.
Ba za to ai tun da ka riga ka shirya kayanka.
Ba su rufu ba. Shikenan an gaya miki, na ce mata to shikenan babu damuwa. Na ce kuma da ni kamfanin garin Tabuk. Na ce kuma da ni, dama garin fa yana da bala'in nisa, wallahi sai an kwana an yina a hanya.
Ana tafiya.
Ana tafiya.
Kafin a zo maka?
Shikenan kafin a ba ma maka yake ba.
Nufi na kafin a zo maka.
Kafin a zo Jidda ma, kafin a zo Jidda.
Ainihin kamfanin naku da ake mai da ke a Jidda ne ke?
Ba inda ba kamfanin.
Na gane.
Kowane ai na ga miki yana da arziki mai kamfanin namu, ba garin da ba shi da shi.
Kowane garin
Kaki manta a Jezan da ne aiki yana da branch.
Yana da
Kaki manta a Jezan da ne aiki shi ma ƙauye ba na ce miki yana da kamfani a nan ba, amma sai suka kana Jidda inda suka ɗauko ni. Shikenan na zo na ga kayan na, wallahi dai na ya ɓaci, sai na kama kwato. Dama abin da na fara tunani igama ta da passport. Na duba na gansa, ina duba kawai sai na ga an ɗauke min albashi na na wata ɗaya. Shikenan sai na je na ce mata ina kuɗi na kuma da ni kamfani. Ita bata ɗauka ba, ita bata ɗauka ba. Kawai sai na kama masa haukan ƙarya, wallahi sai kun biya ni kuɗi na.
Eh, ka san ba sa son majalis, ba sa
Ba sa son, ba sa so. In gaya miki, na ɗauko irin leda kis zubala baka da suke zuba shara katuwa, duk kayan da bai da ya ƙi shiga akwatin sai na ɗure shi a cikin jaka. Na ce kin duba babu komai a ciki? Sai na ce mata to alhamdulillah. Na ce wallahi wallahi yau ba zan kwana a cikin gidan nan ba sai kun mai da ni kamfani.
Kuma sai kun biya.
Na ce eh, kuma sai an biya ni kuɗi na. Sai mai gidan ya zo sai ɗaga hannu zai mara mu, wallahi zan kira miki sharta, zan kira miki askar. Na ce ka kira su, na ce kira su. Na ce ni ma na ɗaga na masa haka, na ce kaga lambar su, na ce bari in kira su in ce mama wa baba kullu haramiya. Na ce barayi ne, na ce zan gaya musu. Ai da ya ga ya fidda hannun nan zai mare ni, in gaya miki sai na ɗauko kujera na bisu shi da mata, sai suka bar 'ya'yan a nan.
Yaya za mu yi?
Mun safa ne na zama mahaukaciya.
Eh, haka ya kamata ki.
Eh, na bi su na ɗauko mu, wallahi ba ma ka musu zan yi ba. Na dai tauna aka ce aya ne dan tsakuwa ta ji tsoro. Na bi su suna gudu suka samu kulli suka kulle, sai da suka tafi, haram alaiki baby, haram ƴaƴan kuma suna ta kuka suna tahowa guri na. An gaya miki ne banza da ƴaƴan, na ɗauki akwatuna na fitar da su waje. Da suka muzu motsi na zauna a ƙofar gida, na ce wallahi sai kun biya ni kuɗi na. Sai mai gidan ya ce mu tafi, ki zo in mai da ke kamfanin za wajen faɗe na dare, ki zo in mai da ke zan biya ki kuɗin ki. Muna tahowa hanya ba shi da niyyar bani, sai ya samu wani guri sai ya cira sai ya bani, wai sai ya sai min menene. Ita kuma can 'ya'ya suna ta mata kuka suna shiga ɗaki na ba su gani shi ba. Sai ya sai min wani abu kamar samoli haka da ruwa faro da asir, wai in sha zuciya ta ta sanyi, madan ta ce a bani haƙuri mu koma gidanta saboda 'ya'yanta. Kin ga ba dan Allah suke suna ba, dan 'ya'yansu ne. Kuma ce wallahi ba zan zauna ba.
Ha, wannan ai.
Aka mai da ni kamfani, duk ma an tashi ana bacci aka kwankwasa aka ce ai yar aiki aka da ita, su ma suka ce min abin na anan bakin gate, kuma dama ba ni kaɗai bace, duk an kakkawo 'yan su.
Kuma kin ga ai dama wannan contract ya taho ƙare.
Ya taho karewa, duk ma an kakkawo wa'yansu a gurin ma su ma na gidan aiki an ki karɓar su, dare yayi sai gobe. Muka zazzauna a nan bakin guri a zazzaune.
Kowa na ta labarin abin da yake.
Ana ta labari ba ma bacci, ana ta labari. An ga miki kenan muna da safe aka ce min me ya da ni, ai kwanta da ina saura kwana kaza ya kare. Na ce eh kaza kaza suka yi mini. To yanzu za a kai ki ki karaso wannan sati biyun, ba za kamfani ba zai asara ba. Na ce to shikenan babu damuwa, zan je in karo. To kuma a lokacin shi ma sai na dan kwanta dai rashin lafiya, gaskiya da sanda na da sai ne rashin lafiya. Dai na ci sati biyun nan sai aka ce a maida ni babban kamfani can Riyadh, kuma shi sai an kwana an yi ni daga Tabuk zuwa Riyadh. A maida ni za a yi min komai, za a maida ni gida. Tunda ina ce zan je in ga iyalina. Na ce to shikenan. Wannan dai sati 2 a nan hanya aka cinye shi, daga wannan kamfani a tafi wannan kamfani, har na zo ya aka yi kaza kaza dai. Cikin kusan sati 3 ina kamfani, na dama ba sa kai ka in ka jiga ta ɗin nan sai ka dan murmure, an baka abincin kamfani kuma ka ci kuɗin ka, sannan kan ga kaka zuwa iyalanka a ganka a firgici.
A wahale.
To haka haɗo mu ni da wasu zamu zo 'yan Najeriya muka dawo gida.
To.
Dan ni ba ma wanda na gaya na ce gashi zan wannan.
Aka sai kawai ga ki direba a gida.
Zan taho Zan taho gida.
Wato sai ga ki a Najeriya, ta wanda ake cewa Najeriya ƙasa ta ta gado ce, ba za ni ko ina ba.
To shi kenan sai ga ni a Najeriya.
Kika sauka a Najeriya.
Eh, na yi ta farin ciki a Abuja. A Abuja na sauka, na yi ta farin ciki, ina munna ‘'ya'yana, ina ta munna dai, ina dai ta kuka dai. Aka dai ga iyaye dai ana dai ta abu dai, in gaya miki. Duk dai ana ai mutan Najeriya ba la mutan Saudiya ba wannan kaza kaza dai aka dai nuna dai farin ciki.
Ana ta murna ba
Aka dai ɗauko tsaraba dai aka zazzaba dai ne duk ban faɗa na ce ga abin da yake damuna ba.
A dama yaushe za ga wannan.
Duk ban faɗa na ce ga abin da yake damuna ba dai. To a haka dai kin san tunda yanzu ka je ka dawo, kin ga ai za a ɗan yi nan nan da kai. To na zo na dawo gida dai a haka dai in ɗan zaga wannan dangi in zaga a haka dai har wata izo kwana 28.
Da kika ɗiba.
Wata ɗaya to an ga kwana biyun zan ƙarasa su ne a hanya.
Na gane.
Nan ma na koma Abuja, muka kuma koma Saudiya.
Tafiya.
Tafiya wannan ticket Wallahi tallahi na ƙara komawa.
Duk da abin kin san duk me ake ciki amma kika ƙara kin ba su labari amma 'yan gida wahala.
Gaskiya ban gaya musu komai ba gaskiya.
Ko biki kika shiru.
Amma da wani lokacin dai nakan gaya baban mu in ce gaskiya Saudiya akwai wahala, ta ce to ya za inda ita ma ta sani. To muka koma muka tafi ta Abuja, akwai ƙawaina da muka dawo da su, muka kuma hawa jirgi muka tafi.
Suma.
Muka tafi shi ma nan muka yi musu waya, muka tunda kin ga wannan ai zuwa ne na biyu an ga zuwa muka yi muka fita. To muka yi musu waya muka ce gashi mun zo, aka ki ɗaukan mu, aka ki suka ki zuwa. Ke ƙarshe dai a masallaci muka kwana. A masallaci muka kwana mun mu huɗu, muka shiga ban ɗakin masallaci muka yi wanka muka canja kaya ga gajiyan Najeriya muka canja, sai can Allah ya taimake mu aka zo aka ɗauke mu. To da aka zo aka ɗauke mu muka tafi kamfani. To dama in ka je ba za a baki ki shiga cikin 'yan Najeriya ba. Kina da za ki aje kayan ki za a yi asibiti da ke. Wai ko kin taho da ciki ko kin ɗauko malaria ko kina da wani ciwon. Eh, aka yi asibiti da mu, aka je da aka yi mana gwaji komai da komai, aka ce ba mu da wata matsala, sannan aka haɗa mu da 'yan Najeriya. To sati na ɗaya da dawowa sai aka kai ni gidan aiki.
Sabon gidan aiki.
Sabon gidan aiki. Ana kai ni shi kenan. Muka zauna ni da matar gida dai haka. To ita ma gaskiya matsalar ta ba ta son ai sallah a gidanta. Idan ta zo sai ta ce min wai me nake roƙa nake ɗaga hannu. Na ce ina roƙon Allah mana. Sai nake ce ma wai me nake so, ina son in je haji ne ko umara? Sai na ce mata komai ma ina so. Sai ta ce min, sai ta min kashe a gurin, ta ce kan ƙara ɗaga mata hannu a gidanta. Sai na ce to ai ne kuwa in dai zan yi sallah dole ku nace tun da kun Allah ya ba ku, nace mu ma muna buƙatar Allah ya ba mu kuma muna da zuri'a. Na ce muna so mu ma Allah ya ba mu. To shikenan da ta yi min wannan kashe ka in ƙare mata addu'a a gida, gaskiya ban ji ba. Duk sannan na yi sallah ta zan yi addu'a ta.
To ga kuma lokaci ma bari mu yi addu'ar Allah ya kawo mu da rai da lafiya a shiri na gaba. Masu sauraro a tara a gaba.